In fa ba Annabi alaihi salatu wasallam muka yadda shine jagoran mu ba, abubuwan mu fa a ɓace suke, a ɓace suke. Yau in kana so ka kalle mu kallo na gaskiya, ka kalle mu a zaman tare, yawa yake saita mu. Saboda Allah, yan wasan kwaikwayo su sun yadda su suke mana tarbiyya, ko ba haka bane? To mun lalace. Sannan a siyasa sojojin baka su suke saita mu, yan bani na iya su suke cewa daidai ne siyasa kaza ba daidai ba ce. Ina za mu tafi? A addini kuma mafi yawa masu bumbunkiya wanda bai san wannan gida na ɗaya bane, wannan gidan 10 bane, gidan 100 bane, su suke mutane jagora. To ina al'umma za ta je ko ina? Shi yasa idan alheri ya samu me ake yi? Sujudu shukuri. Amma yau sai ka tara gida 1000, duk abin da ya faru na alheri ihu zaka ji anai. Yaran gida ko wani ne daga unguwa ihu za su, in wani abin alheri ya faru ihu za, in a gari ne an dinga ɗaukan motoci da ababen hawa ana tawauta ana bubuge mutane. Al'umma ta tafi a haka. To shi yasa an babu kasuwar sai kowa ya zauna a ita lido, tunda ba a san me kamata a yi ba. Me sai ta mutanen ba annabi wani alaihi salam sun riga sun rabu da shi. Shine abin da muka samu kanmu a ciki ai. Mun samu kanmu a wannan har ta kai ga idan malami na shari'a ya faɗi abu sai wani ya fito ya ce ba haka bane, ba an fata musu abu. Akwai wata sana'a da tafi addini? Akwai wani abu da kake kai na neman kuɗi da ya fi sha'anin addini wanda Allah ya ce ka ɗauko abubuwa guda 8 ka saka su a tafin sikeli? Wuri in kana aba uku, iyaye da 'ya'ya da 'yan uwa da mata da dangi da sana'a da mallakar dukiyar da mutum da ƙasar da aka haifi mutum guda 8. Allah ya ce in suka zama ahabba ilaikum minallahi wa rasulihi wa jihadin fi sabilihi fatarabbasu. Kun fi son 8 akan abu guda 3, to kuwa je zauna fasiki ne sai abin da Allah ya zo yi. To yau duk ba ruwan mutane da waɗannan abubuwan, kurin waɗansu a cikin shirme su suke ɗora mutane ɓangare kaza, wanda zo su dinga nuna mutane ga yadda kamata a rayu. Ko jama'a suka tafi akan haka. Mai gida ya wayi gari ya saki gidansa, unguwa babu wani alwali, haka kurin muka da muka zama. Shi yasa abubuwa irin wannan suke ta faruwa. To ko wannan lidan da suke yi watakila ya fi sauƙi, ya fi sauƙi akan wanda za su kafe fan mutane suna zagin su, musamman su dubi wanda suke mutanen Allah su saka su a gaba suna zagi. To mafi yawan sai dai ya rufe kasuwar, ya rufe kantin, don Ubangiji zai haɗa shi da musifar da komai nasa sai ya tafi, sannan ya tafi lahira da laifuffuka a kansa na zagin mutane. Saboda haka dai ya kamata mu farka daga baccin kasa da muke, mu san duniya a saiti take tafiya. Wa shamsu wal qamaru bi husban, a lissafi wanda duk bibiyan da ake so ba za ku ta tafi ta bashi. In ta tafi ta bashi shi ya asara, Allah ba zai asara ba. Saboda haka Allah taimake mu dai mu komo cikin hayyacin mu, mu gane abin da yake shine daidai. Abubuwa fa a ɓaci suke sosai, sun ɓaci. Godiya ga Allah da ya fahimtar Ubangiji duk an riga an bata. Ba ma a gane cewa mafi yawan abubuwa na rayuwa gado ne, gado ne ya mana mafi yawansu. Tun da muka rabu da wannan gado ne mana mafi yawan abu. In abu da yawa za ka yanzu kaka auna, idan ka sami wanzami da shigogo da ɗan usuli, wanne kake ji yafi? Wa yake takama? Kaga tun asalin rayuwa haka Allah ya tsara ta. Shine at-tamaddunul insani. In ka je ka samu bakware wanda aikinsa su a bakin ruwa suke, da shi da wanda yake baji gaye ɗaya suke a ruwa, kaga suna da bambanci. In ka je ka samu masassaƙa, ‘ya'yansu suka taso gada suka yi, haka za ka yi ta gani. Wato yanzu duk mun riga mun watsar da irin wayannan abubuwan gabaki ɗaya. Kowa ya shiga hauma hauma, ba a samu. Wanda mun ga Annabi Ibrahim alaihi da Ubangiji ya masa wani alƙawar abin, sai ce da Allah min zuriyati, dan ya nuna ce haka fa ake min zuriyati. To sai mutum ya dora nasa akan abin da yake kai, sai bar sa kai su tafi je su ta wani shiririta. To dole abubuwa su dinga lalacewa. Allah ya sa mu fahimta. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.